الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, sannan tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Rahma Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ɗorawa daga inda muka kwana a darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna cikin yini ne na ranar 24 ga watan Ramadan, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 29 ga watan 5, miladiya 2019. Muna Suratu Taha a cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam. A jiya darasi ya ɗauko mu cewa Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, an yi tirenin nashi, an nuna masa barazanar da zai fuskanta da kuma yadda zai natsu game da ita. Aka sa ya saki sandarsa ta zama macijiya, aka ce ya riƙe ta kada ya tsorata, za a maida ta zuwa tsarinta na farko. Wannan ya biyo bayan da Allah ta'ala ya tambayi Annabi Musa, mai ke ga hannunka? Ya ce sanda ta ce, ga abubuwan da na sani game da ita, kuma yana da hidindimu da take mani. Nan take sai Allah ya sanya mu'jizar Annabi Musa ta farko a wannan sanda. Sannan mu'jizarsa ta biyu ta kasance a hannu da yake fiddawa ya zama kamar farin wata a wajen haske. Wannan biyu kenan daga cikin ayoyi guda tara. In an ce aya, shine hujja ko alama da ke nuna shi Annabi Musa annabin Allah ne. To a yau za mu tashi ci gaba daga wannan inda muka kwana, daidai sanda muka ji Annabi Musa ya fara roƙon Allah ya yalwata masa ƙirjinsa, ya sauwaƙe masa sa'aninsa, domin abin da zai fuskanta yana buƙatar taimakon Allah. To a cikin wannan addu'o'i muka tsaya cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Daidai nan muka tsaya kan ayar yafqahu qawli, yafqahu qawli. Yanzu za mu tashi waj'alni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. Allah ta'ala a wannan ayoyi da arama ya karanto suna bayanin ci gaba da addu'ar Annabi Musa alaihi salam bayan ya roƙi inshirahu sadr. Jiya na yi dogon sharhi game da me ake nufi da yalwar ƙirji, menene sakamakonta, kuma menene rashin take sababawa na matsaloli har ya zuwa ga rashin lafiya. Daga nan ne kunci a ƙirji ta zamanto abu muhimmi da za ka roƙi Allah ya baka mafita game da kada ka rasa yalwar ƙirji. Shi yasa Annabi Musa ya fara roƙon Allah ya yalwata ƙirjinsa yadda zai iya mu'amala da kowa ba zai ji kunci ba. Sannan ya roƙi Allah sauwaƙewar al'amura. Komi da ka gani a rayuwa Duk tsananinsa a wurin Allah mai sauƙi ne, kuma Allah ya sauwaƙe mai sauƙi a gurinsa mai sauƙi ne. Saboda haka ba ka samun sauƙi sai daga Allah. In ka neme shi ga koma waye, ka kuskura wajen neman sauƙi. Allah shi ne mai yassara al'amura. Sannan ya roƙi Allah warwara daga harshensa don kalaminsa ya fito ga abin da ake faɗa. Wannan faɗin shi a koda yaushe yayin da za ka gabatar da kalima ko wani wa'azi ko wata magana gaba ga jama'a, koyi ne da Annabi Musa, kuma addu'a ce mai muhimmanci ka ce, "Waj'al li, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Allah ka warware kullun harshe na dan mutanen da zan ma magana su fahimci zancen da nake gaya masu. To daga nan sai wani abu wanda galibi muke ƙarancin ko muke sanyin gwiwa ko kasala wajen nemansa, shine mataimaki wajen gudanar da al'amura. Waj'al li waziran, Allah ka sa mani mataimaki da zai taimaka mani. Wannan wazir min ahli, ya zamanto daga cikin family namu, ba daga wani guri ba. Roƙon mataimaki ga Allah da Annabi Musa alaihi salam ya yi, rayuwar nan dukkan ta ɗan adam sunan shi qalilun bi nafsihi kathirun ma'a ikhwanihi. Mutum kaɗan ne in ya tsaya da dabarun kansa, amma shi ɗan adam kullum mutumin mutane ne. Saboda haka tare da wani sai ya zama mai ƙarfi, amma da ka ware shi sai ka ga ba kowa ba ne. Shi ya sanya a kullum koyon mu'amala da mutane, shiga cikinsu yake da falala ta gaske, domin ba a yi ɗan adam ba a matsayin fardi, jama'i ne. Ma'anan fardi ba wanda zai rayu shi kaɗai ba ne, dole shi mutumin jama'a ne. Shi yasa ku diba a musulunci, sallar ka kai ɗaya a gidanka, in ka zo masallaci kuka yi jami'i, kana da ninkin lada akan sallar ka kai ɗaya aƙalla 25. Haka nan duk sanda jama'a suka yawaita, duk sanda ladar ta fi ƙaruwa. Haka lamarin yake, ba za ka iya sallar Juma'a ba kai kaɗai sai cikin jama'a. Ba ka sallar Idi kai kaɗai sai cikin jama'a. Ba ka hawa Arfa kai kaɗai sai cikin jama'a. Shari'a ta tanaji alkhairai game da tattaruwa tare da jama'a sabanin kasancewa kai ɗaya. Shi yasa roƙon Allah ya bashi mataimaki wani abu ne wanda kullum muke da ƙaranci ko ƙishirwar buƙata haka. Ko menene Allah ya ba mutum, neman mataimaki. Misali, yau an rantsar da shugabanni zaɓaɓɓu da aka zaɓa. Talakawa na da ƙishirwar su roƙi Allah ya ba wannan shugabanni mashawarta, abokan aiki na ƙwarai. Duk yadda kuka kai ga misali shugaban ƙasa mutum ne adali, ba wanda yake zalunci ba ko almundahana ko cin hanci ko handama ko wawura ko babakere ko mugunta, a dai yadda aka dinga faɗa game da shi, to sai ka ga wanda zai lalabo su zo su tattare ƙarƙashinsa, nan ne matsalar za ta fi. Ko da rijiya ta ba da ruwa, guga na iya hanawa. Shi ya sanya mataimaki na ƙwarai yana daga abin da ake roƙa ma shugaba, shi ma yake roƙa ma kansa. Annabi Musa ana cewa an ba shi appointment na annabta, yanzu an rantsar da shi a matsayin manzo, sai ya ce, "Waj'alli waziran min ahli." Allah ka zaba man wazir, shine mataimaki mai ba da shawara, wanda zai taimaka mani wajen isar da saƙo, wajen sauke nauyi. Ya zamanto wannan mutum wanda za a sa mani mutum na kirki ne, mutum mai hangen nesa ne. Shi sa kullum addu'ar ka addu'a ta, Allahumma, ya Allah, ij'al li ru'asa'ina bitanatan salihah, ka sanya ma shugabanninmu mataimaka, mashawarta, mutane nagari.
Ladina yurshidunahum ila alkhairi wa yu'inunahum alai, wanda za su nuna masa alkhairi kuma su ƙarfafa masu gwiwa wajen tabbatar da shi. Habba haushe cewa yake ba a mugun sarki sai mugun bafade. Duk sanda ake son a samar da jarrabawa ga shugaba, sai a jarrabe shi da miyagun mashawarta, sai kaga kirkinsa duka ba zai bayyana ba saboda wannan miyagun mashawarta. Don haka Annabi Musa ya roƙi waziran. Wazir nan zai iya kasancewa a irin mulki na yau mataimakin shugaban ƙasa, ministoci, manyan masu ba da shawara, daraktoci, duka za su kasance a matakin waziran, mashawarci ko mataimaki ko mai ba da agaji, domin ba a gudanar da jagoranci kai kadai, dole ne sai da mashawarta. Sai ya ce ka sa shi min ahli, daga cikin iyalin a family namu, kuma ya zamanto Haruna. Wannan badal ne ko maf'ul thani, kamar waja'alni waziran Haruna, ka sanya mani mataimaki ya zamanto Haruna akhi, dan uwana, wanda an ce yayan Annabi Musa ne. Kuma a kissa ana ba da labarin cewa yadda aka yi surviving, ya rayu, Fir'auna bai kashe shi ba, domin da abin ya yawaita sai Fir'auna ya koma tsakanin gizo da ƙoƙi. In bana ya kashe jinjirai, baɗi sai a basu su rayu, domin za a wayi gari Bani Isra'ila sun ƙare, kuma Fir'auna zai rasa mazaje masu masa hidima. Akan haka sai ya ga zai fi kyau wannan shekara a kashe, wancan shekara a tseratas. A wancan labari sai ake cewa Annabi Haruna ko kuma Haruna ɗan uwan Musa ya samu ya rayu ne a shekarar da Fir'auna baya kashe jinjirai. Don haka Haruna akhi, Haruna ɗan uwana. Annabi Musa ya yi amfani da in ka samu na kusa da kai, shi ma ya samu. Kada ka zama inuwar giginya, itaciya a gidanku, inuwa a gidan wasu. Kullum ka zama alkhairin da zai shafi ‘yan uwanka na kusa. Annabi rahma ma Allah ce mashe wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka ba da alkhairin musulunci zuwa ga danginka na kusa kafin ka kai ga wasu mutane na waje. Domin kullum za a maka illa, to za a ce ku diba ku gani, dangin nashi ma kuka suke da shi. Shikenan sai kaga duk mai son ya yaba maka ya kushe maka, saboda dangin ka ma kuka suke da kai. Amma in aka wayi gari dangin ka suna murna, ba wacce aka sai ka birge kowa ba. Akwai karin maganar Larabci da ke cewa al'aqaribu humul aqarib. Ka ji kamar kalma ɗaya ce. Idan ka ce aqarib da hamza a, humul aqarib da ainun, ainun shine a, al-aqaribu humul aqarib ne. Wannan karin magana na nufin makusantanka su ne kunamin da za su cije ka kaji a jiki. Ma'ana, maimakon ya zamanto su ne waɗanda za su tallata alkhairinka, kullum su suka fi kuka. In duk abin da ka yayo su ka tunkaro, baya hana masu su ce wani abu. Nan Annabi Musa ya ce a sa Haruna ɗan uwansa na jini, ɗan uwansa na jinsin family, ya zamanto shi ne wanda zai zama second in command, na biyu a makami. Ushdud bihi, ko ka karanta? Ushdud bihi azari, ka ƙarfafi bayana da shi. Wannan yana daga amfanin mataimaki. Duk inda ka tafi zai ƙarfafi bayanka, ka samu ka tsayu da ƙafafunka. In ka tsorata ya ce yalla bai, wannan fa duk kun sabulu ne, barazana ne, ba da gaske ba ne ba, ka tsaya tsayin da ka ba abin da zai faru. In ka fasa, ya ƙarfafa kai ce wannan fa harka ce mai mahimmanci, bai kamata a ce ba a ganka ba. Idan kai niyyar zuwa, ya ce wurin nan bai dace da kai ba, yalla bai, kada ka.
Ba zai ma kyau ba. Ƙarshe za ka ga mutum gaba ɗaya ma ya koma baya da shawara tashi ta kanshi, sai abinda wannan mataimaka suka gano suke tunani shi za a yi. Yanzu kamar shugaban ƙasa, akwai inda zai shirya zuwa tsaf, masu tsaron shi su ce ba za a ba, kuma ba yadda zai, dole ya haƙura, komin yadda yake ganin mahimmancin gurin, saboda sun ce ba za a kuma ba za a ba. Don haka su ne suke ƙarfafa bayan wanda yake shugaba, su mataimakan nan. Shi yasa ya ce ushdud bihi azri, ka ƙarfafi bayana da shi. In aka ce maka Allah ya baka mai ƙarfafa maka baya, sai aka kana ta barazana kamar kai ke yi, wani kuwa ya kasa. Wani ko da iyali Allah ya bashi jaruma mai kaza, sai kaga ko shi rago ne ta miƙar da shi yana jarumta shi ma. Sai kaga ko shi mai matsoraci ne ta sanya shi a hanya ya miƙe ya zama namiji. Dan me? Domin kalmar ushdid bihi azari, karfafi bayana da shi. Me yasa? Saboda ɗan adam shi kadai mai rauni ne, amma da zaran ya samu wani kuma sai kaga yanzu shi ma har yana da muryar ɗagawa, har yana da barazanar yi, saboda ɗan adam mutum ne na mutane. Qalilun bi nafsihi kathirun ma'a ikhwanihi. Shi ɗaya in ya tsaya ɗan kaɗan ne, amma in ya haɗu tare da abokan tafiya sai kaga yayi ƙarfi, yayi ƙarfi, yayi ƙarfi. Wa ashriku fi amri, sannan ka cuɗa shi, ma'ana ka saka shi ya zamanto dumu-dumu cikin al'amarina, yadda za ka ɗora min nauyin isar da saƙo, to shi ma ka sa shi a matsayin yana da wannan nauyi. Ai bi sigatil amr wal mudari' al majzum wa huwa jawabu talab, cewa ka sa shi yayi tarayya da ni cikin komi da aka ɗora min na nauyi, shi ma ya zanto wannan nauyin na tare da shi. In aka yi haka sai ya zamanto dalili ne da komi muka tasa za mu yi nasara. Shi yasa ya ce kai nusabbi haka. Ka karanta? Na idan na samu mataimaki, kai nusabbi haka kathira, da haka za mu ma tasbihi da yawa. Ku lura, mutum ɗaya, ko da sallolin tarawihi za ka buga misali da su, inda za ka zo cikin jama'a sai ka ga an yi da yawa baka kwanta ba, amma da za ka je gida kai ɗaya sai ka ga da an fara, kila ka dage ka kai raka'a ta biyu lafiya, kila ta huɗu ta samu, amma daga nan kuma ka shiga shiririta, ka shiga wani yanayi, ko tunani ma da zai zo ya dinga sa ka rafkanuwa kenan. Saboda in ka shiga cikin jama'a, har shedan na nisantar jama'a, amma ya fi raina mutum ɗaya. Shi yasa ya ce kai nusabbi haka kathira, inda abokan tafiya za mu iya ma tasbihi mai yawa. Wa nadhkuraka kathira, za mu ma zikiri mai yawa. Innaka kunta bina basiran, kai ka kasance mai sanin ganin halin da muke ciki, ai aliman, masani. Fa an'amta alaina bir risala, dan haka ka mana ni'ima da saƙo na aiki. To wannan ita ce iyakar gaɓar ƙarshe na addu'o'in Annabi Musa. Kuma yanzu za mu ji feedback, amsa daga Allah. Annabi Musa dai ya gama roƙon Allah. In kuka diba wajen addu'o'i shidda: Rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata kirjina. Wa yassir li amri, ka sauwaƙe al'amarina. Wahlul uqdatan min lisani, ka warware man harshena. Wannan uku kenan. Yafqahu qawli ci gaba ne. Waj'al li waziran min ahli, huɗu kenan. Ushdud bihi azri, biyar kenan. Ashriku fi amri, shida daidai. Wannan su ne addu'o'i. Amma kai nusabbihaka kathira illa ne. Me yasa nake neman wannan? Dan wa nadhkuraka kathira, kuma duk wannan yana daga ciki. To yanzu sai mu koma zuwa ga amsa da Allah ya ba Annabi Musa, domin har yanzu ba a gushe ba, ana cikin saharar Kan'ana a daidai wadin muqaddas Tuwa, a wajen dutsen Tur Sina.
Da haka ga amsa nan Allah zai ba Musa. Qala qad.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Haka ne, ya ce qala qad utita su'laka ya Musa. An baka, utita shine an baka, amma nan kun ga ba a faɗi waye ya bada amsar ba. An baka tunda tun farko ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Musa, Allah ne gaba gare ka kake magana da shi, ba abun bauta da gaskiya sai ni, bauta mana sai da sallah domin tunani. To nan ba buƙatar sai an nanata kuma sai Allah ya ce masa a'a, kawai sai a ce qala, sai ya ce. Waye ya ce? Wannan wanda suke tattaunawa da shi shine Allah ta'ala. Kada utita, wannan tahqiq ne, tabbas ko shakka babu, an yi an gama. Utita su'ulaka, duk abin da ka roƙa shine su'al, roƙo. Utita su'ulaka, an baka, an amsa addu'a ka ta shiga. Ya Musa, ya kai Musa, an amsa maka abinka ya Musa. Wannan kalmar ya Musa akwai jan hankali cikinta da ƙara jan mutum a jika. Kana cikin bayani sai ka ambata sunan shi, sai ya ji ashe wannan yana nuna dai har yanzu da shi dai kake magana. Kuti ta su'ulaka, an baka bukatunka. Su'ul buƙata, su'ul roƙo, su'ul addu'a, an amsa addu'arka, za ka samu biyan bukatarka, ka samu abin da ka roƙa. Ya Musa, ya kai Musa, daga ina? Minna ko minna amannan alaika, baiwa a gare ka. Walaƙad mananna alaika marratan ukhra, mun yi baiwar waki a gare ka kashi bayan kashi, shuɗi bayan shuɗi, wani saman wani, marratan kashi wani daban, ukhra na daban. Ma'ana kafin wannan lokaci an ma baiwa. Kowa zai iya tuna Fir'auna neman shi yake ya kashe, amma Allah da baiwarsa sai ya rayar da shi a gidan Fir'auna. Haka nan lokacin da ya zo raba faɗa, ya ture ɗan fada Fir'auna ya faɗi ya mutu, aka gaya ma Fir'auna, nan ma neman shi ake a kashe, Allah ya fidda shi ya tsere. Wannan ma baiwa ce. Ya tafi a matsayin bako, ga yunwa, ga kishirwa, ga bakunta, nan ma Allah ya tseratar da shi ya je zuwa ga gidan bayan Allah salihai. Sannan kuma abin da ya faru na baiwar mata, sannan gashi nan ya dawo yanzu kuma baiwar annabta. Shi yasa Allah ya ce walaqad mananna alayka marratan ukhra. Almannu shine baiwa, kamar ka ce mun maka kaza, mun maka kaza, mun maka kaza. Shine Allah ya ce mannanna alaika, mun maka baiwar waki, marratan ukhra, wani lokacin na daban. Yaya suka faru? Sai Allah ya shiga lissafowa. Allah in ya nema wannan lissafin ya isa, kuma ba wani gori ba ne, amma kai da ni an hana mannu. Manan na ɗinnan da Ƙur'ani ya faɗa shine ka lissafa ni'imomin da kai ma wani don nuna alfahari ko wulaƙantar da shi. Wannan shine ake ce ma mannu. Har Allah yana la tubdulu sadaqatikum bil manni, kada ku ɓata sadaka ku da gori, wal adha, da cutarwa. Mutum ya zo yana ta fankama, yana nuna murna da farin ciki, sai ka sharɓe masa kafa ka ce gidan Allah, nan fa ka zo babu tufafi, mu muka baka wannan shaddar da ke wuyanka, ba ni na sai ma wannan hula ba, takalmin kafa ka ba ni na saye shi ba, ba nan na baka shi ba. Wannan shine mannu. Ko matarka bai kamata ka mata haka ba, cewa nan aka kawo ki gidana ba ƙauya, ki san Abuja ba, ni na nuna maki NNPC quarters, ba ki da kawa ko ɗaya a sannan, Amma yanzu ke ma kin waye, kin san duniya, kin san wai har ƙawayenki har akwai matan minista. Saboda rashin kirki irin naki, har kina da wata magana faɗa, iman shiru. Bacin niwa zai san ki a Abuja? Ni ne na maki, ni ne na maki, ni ne na maki. Ba a san mannu. To bare kuma abu ya koma ga wanda kai ma sadaka fi sabilillah. Nan malamin nan ya zo garin nan ba wanda ya san shi, mu muka riƙe shi muka dinga nuna shi ga jama'a, amma kaga yanzu ya zama wata tsiya, har ma wai shi ne zuwa can zuwa can. Wannan mannu ne. Ko ka ce nan mutumin nan ya zo garin nan bai da kowa bai da komai, gidana ya zamna a lokacin nan in kakka ga yadda yake, amma kaga Allah mai baiwa yanzu ka gan shi har yayi mota. Wannan sunan shi mannu. Haka nan kakkamawa ne wani alkhairi ko wata agaji ka je kana ƙirga wannan abu. Allah ya hana. Shi yasa Allah yana iya ma mutum gori kuma ya daidai. Balillahu ya munnu alaikum, Allah shi ya kamata ya mana gori. An hadakum, farko ma mu ba wata tsiya ba ne, ba za mu iya shiryuwa zuwa ga addinin Allah ba bacin shiryawa Allah. Dan haka in na tambaye ku me ya gori, shine ƙirga ni'ima da kama wani mutum a fuskar wulaƙanta shi da nuna shi ba kowa ba ne. To sai Allah ya ce mun ma ababe da dama a wani lokaci na daban kafin wannan. Me yasa Allah zai ce ma Annabi Musa mu muka maka kaza da kaza? Dan kada ya ji shakkun wannan ma da ya roƙa ba za a amsa mashi ba, ya tuna Allah ya mashi kaza, ya mashi kaza, saboda haka wannan ma da ya lissafo to mai sauƙi ne wurin Allah. Dan haka wannan ya zama da hikima. Shi yasa Allah ya ce iz auhayna.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Idh auhayna ila ummika ma yuha, yadda abin ya faru kuwa sadda ana kashe jinjirai kuma ga ka an haife ka a cikin wannan zamani, wato zamanin Fir'auna wanda yake milkin fir'aunanci. Iz yayin da auhayna muka yi wahayi ila ummika zuwa ga mahaifiyarka, ma yuha abin da aka mata wahayi. Kun ga wannan shine takaicewa ko sanya abu in brief na Qur'ani. Kawai ma yuha abin da aka mata wahayi. To amma da yake Allah ne ya fara tafsiri kafin manzon Allah, kafin masu tafsiri na duniya su fara tafsiri, duk in kaga wata aya ta zo a taƙaice, in ka bi ka bi ka bi akwai inda Allah ya mata dalla dalla. A suratul Qasas sai Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, mun ma mahaifiyar Annabi Musa saƙon wahayi cewa idan ta haife abinta ta shayar. Fa'iza khifti alaihi, in kika tsorata da abin da zai faru da shi, fa alqihi fil yammi, ki sa shi a cikin rafi, a cikin ƙorama, kuma wala ta khafi wala tahzani, kakki tsorata kakki bakin ciki, inna radduhu ilayki, za mu maido shi gare ki, wa ja'iluhu minal mursalin, ma zai dawo maki da mukamin certificate na annabta, wani babban matsayi. Dan haka maimakon a ƙara maimaita wancan dogon sharhin a nan, kawai sai Allah ya ce idh auhayna ila ummika ma yuha, yayin da muka ma mamanka wahayi da abin da muka mata wahayi. Me neman ya samu ƙarin bayanin meye a wahayin, to gashi nan zuwa.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Na'am.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
An fihi fi tabuti, ɗaukar shi ki saka cikin tabut, shine akwati. Ɗaukar shi saka shi cikin attabuti shine akwati. Alƙalfu shine kamar ka wurga tsakuwa, shine alƙalfu. Amma wannan yana nuna ɗauka sakawa, domin ba wurga Annabi Musa aka yi ba zuwa ga wannan akwati, ɗauka aka yi aka saka. Sannan Faqdhifihi fil yammi, ki ɗauki kuma shi akwatin ki saka a cikin ƙorama. Al-yam shine ƙorama, wanda wannan ƙorama ita ce kogin Nil, wanda yana tafiya har ya zuwa bakin gidan Fir'auna kafin ya tunkari inda zai tunkara. A Suratu Zukhruf, Fir'auna ya yi alfahari da wannan rafi, ya ce: "Alaysa li mulku Misra, ya ku mutane na, ba ni ne sarkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, kuma wannan ƙorama ce da ke gudana ƙarƙashin gidana. Afala tubsiruna, ba kwa diban matsayi irin nau? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin?" Ya faɗi magana baka ga Annabi Musa alaihi salam. Dan haka nan gurin Allah sai ya ce: "Faqdhifihi fil yammi", kuma ki saka akwatin cikin teku, cikin rafi, cikin korama. Falyulqihil yammu, shi kuma rafin muka gaya masa inda zai kai Musa alaihi salam. Ma'ana ba rafin zai iya yiwuwa ba yayi abin da ya ga dama da wahayin Allah. Shi ma rafin, me aka sa rafin yi? Faqdhifihi fil yammi. Al-yammu kuma aka ce mashi me zai yi? Allah ya ce: "Falyulqihil yammu", shi kuma yammu ya jefa sa, ma'ana ya saka sa, bisahili, zuwa gaba. Asahili shine gaba kogi, inda zaka ga idan ruwa ya yi ture yake zuwa ya aje ya koma. Kai ka ce an ce ne wannan abin da ka ɗauko ya kai rafi, to nan ake so ka zo kai fakin ɗin shi ka tafi. Wani lokaci in rafi ya yi wani kayan nauyin, to sai kaga sai an sanya motoci wajen kwashe abin da rafi ya kwaso na datti. To shine sahi, gaba. Aka ce ma shi teku ya ɗauko akwatin nan ya kawo shi bakin gaba. Kun ga 'yan aikin Allah sun fi ƙarfin ƙidaddawa, shi yasa wata aya ta ce: "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa." Rundunonin Allah, sojojin Allah, manzannin Allah, ba wanda ya san adadinsu da nau'insu da kalolinsu sai shi Allah. Komi yana iya zama ɗan aikin Allah. Iska na iya ɗauka ta kai inda Allah ya ce ta kai, kamar yadda za ka iya ganin ruwa na iya ɗauka sai inda Allah ya ce ya aji. Yanzu nan an ce ma ruwa ya ɗauko akwatin da Annabi Musa yana jinjiri yake da shi, amma in ya ɗauko ina zai shi kai shi? Falyulqihil yammu bisahili, shi yammu ya kai shi shafi'il bahari, shine gabar teku. Wannan kamar umarni ne, amma labari ake ba Annabi Musa abin da ya faru na baiwa farko da Allah ya masa. Ya ce kuma har yanzu a nan take sai aka ce: "Ya khudhu aduwwun li wa aduwwun la", maƙiyina kuma maƙiyinsa zai rungumi tarbiyyarsa da kulawa da shi. Wannan kalma "ya khudhu aduwwun li", shi Fir'auna maƙiyin Allah ne a matakin farko, wa aduwwun lahu kuma maƙiyin Annabi Musa ne, domin ya kashe da dama jinjirai don kada a haifi Annabi Musa. Kuma maƙiyin Allah ne domin yana ganin shi ma Allah ne mai zaman kansa. Ya ce: "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ana rabbukumul a'la." Duk kalamin Fir'auna ne na fir'aunanci da shishigi. Dan haka nan Allah sai ya ce aduwwul li, Fir'auna maƙiyina ne kafin ya zama maƙiyin Annabi Musa. Waye maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi Musa? Shine Fir'auna. Ga wata gaba nan Allah sai ya ce: "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni", sai na wurga, sai na saka ƙaunata, ƙauna daga gare ni, sai na saka ta a tare da kai, alaika, a kanka na saka ƙaunar, ta yadda ba wanda zai ido biyu da Annabi Musa ko ido huɗu da Annabi Musa face Allah ya kinsa son wannan Annabi Musa a rai. Amma a lokacin yana jinjiri. Shi yasa kun ga a farkon ƙasa sai Allah ya ce: Qalat imra'atu fir'auna qurratu 'aynin li wa lak. Matar Fir'auna sai ta ce, kai, wannan jinjiri zai zama sanyin ido gare ni da gare ka kai Fir'auna. La taqtuluhu, kakkasa shi cikin sinfin jinjirai da kakan kashe, kada ya zama cikin su. Asa ayyan fa'ana, muna fatan zai amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko kawai ma ta zarce mu mai da shi dan mu, dama ba mu haihuwa. Amma Allah ya ce wa hum la yash'uruna, ba sa sanin menene Allah ya tsara yayi planning a kansu ba tare da sun sani ba. Wannan kalma wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa soyayya a kanka daga mutane wadda ta zo daga gare ni, ya nuna Allah ke jefa ƙaunarka a zukatan mutane, ba kai ke sa mutane su so ka. Ƙarya ne, mutum bai iya sa a so shi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubi. Allah ce ma manzon mu yayi, da za ka mallaki duniya ka ciyar da mutane duniyar dukkanta, ba za ka sa zuciyarsu ta so ka ba, ba za ka sa ka samu haɗin kansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ke wurga ƙaunarka a zukatansu, ya haɗa kansu, ya haɗa su a wajen goya maka baya. Don haka mai neman soyayyar mutane, abinda ake ce ma farin jini, ya samu alaƙa da Allah, ya nemo ta daga Allah. In ka nemi Allah ya jefa ƙaunarka a zukatan mutane, Allah sai ya sa ƙaunar taka ko mutanen ba su shirya ba, ba za su san sanda za su ƙaunace ka ba. Amma in ka saki Allah, sai ka bi wannan tara tara zo goyi bayana, zai biyo ka. In kana da wani abu ya ɗan tattara ya amshi, amma wallahi ko a tarayyar shi da kai maslaha yake mawa, ba ƙaunar ka yake ba. Kuma wannan amma ta ka ta aure za a samu haka, kai har ƴaƴanka sai ya zamanto kawai abin da ya sa muke saurara ma daɗi domin ya ɗan riƙe kaya. In ranar da duk yawa ya gari babu ɗan wannan sinadari a hannunsa, ya zama useless, ya zama wani kaya shi ma, saboda haka ba za a saurare shi. Amma nemi Allah ya sanya ƙaunarka a zukatan bayi. Ta yaya? Kulla alaƙa da shi Allah, kyautata ma shi Allah, gaskata ma shi Allah, nemi yarda shi Allah. Ko mutane ba su yarda da kai ba, zai murko su su yarda da kai. Kun ga dai babban misali Fir'auna. Ba maƙiyin Annabi Musa a duniya kamar Fir'auna, amma yau an ce a gidan Fir'auna Annabi Musa zai tashi. Shi yasa a da na san malaman rubutun allo masu rubutun sha, in ka zo kana fama da bakin jini, su ce za mu baka layar farin jini. Kun san me suke rubutawa? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kafa dubu, sai a kulla a laya ko a rubuta a allo, ka wanke, ka wanke, ka wanke, ka je ka shanye.
Ai buɗe mamu ake.
Buɗa shi ake.
An buɗe sai a rubuta sunan.
Sai a rubuta sunan. Amma ka ga duk da haka wani bakin jini kamar bayan gida, duk da ya yi duk waɗannan abubuwa. Saboda haka wasu na kiran wannan laya farin jini. Duk in ka ji an ma wani laya da rubutun Qur'ani, to wannan aya ce. Amma na gaya muku, eh, Allah na sa ma farin jini ta hanyar roƙonsa, amma ba rataye wani abu na Qur'ani ba ka je bayan gida da shi. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai na jefa ƙaunarka a zuciya, a zukatan mutane ta musamman daga gare ni, lituhabba minan nasi, domin mutane su ƙaunace ka. Fa ahabbaka fir'auna wa kullu man ra'aka, sai ya waye gari Fir'auna da duk wanda suka ganka ƙaunarka kawai suke, ba su san ma dalili ba. Kai kanka zaka ga a yanzu a Abuja akwai wani mutum wanda kai bai taɓa ce ma sannu ba, amma wallahi ƙaunar shi kake. Da ka gan shi sai ka ji farin ciki, kana sha'awar ganin shi. Kai ma baka san dalili ba, shi ma bai san dalili ba, kuma bai taɓa ce ma sannu ba, baka taɓa ce mai sannu ba, amma Allah ya sanya ma zuciyarka ƙaunar shi. Kana ganin wa ya sa wannan ƙaunar? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah shi ke sa ƙaunarka a zukatan mutane. Wali tusna ala aini, domin a raine ka a kulawata. Shine tusna, a sana'anta ka, ala aini, a bisa idanuna. ‘Yan tawili sukan ce a bisa kulawata, bisa raino, bisa sa idona. Allah ne ya ce ala aini. Shi sanya in Allah ya kawo siffa akan bata a yadda yake nufinta.
La shakka nan ba za a ɗau Annabi Musa ba ne a sa a idon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan a matsayin cewa bisa kulawata, bisa kiyayewata, ba wani mummunan abu da zai shafe ka, ni zan sa ido a yi a gama, ba abin da za a iya yi. Fir'auna da ke maƙiyinka yanzu shi zai biya a shayar da kai. Fir'auna da ke neman ka ya kashe yanzu shi zai tanaji abin da za ka ci. Fir'auna da ya kashe jinjirai 70,000 don ka a haife ka yanzu shi zai sa a ma shimfiɗa, a tsara ɗakin da za ka kwana har ka girma a gaba gare shi da kulawarsa. Yanzu wanda bai ji tsoron Allah ba ko akan wannan gaba zai gane cewa in Allah ya ga dama to gaban duk inda ka san ba a rayuwa sai ka je ka rayu. Yasa masu suke cewa in Allah ya ga dama ko tsakankanin haƙoran zaki sai ka yi rawa haka wata ya ba abin da zai iya. Saboda wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wannan yana kama da wurga Annabi Musa, Annabi Ibrahim wuta, amma Allah ya hana wutar kona shi. Domin yanzu inda Annabi Musa ya shigo to yayi kama da wuta a yadda Fir'auna ya shirya mugunta da mugun tarko, amma dan Allah ya hana shi. Allah ya kaudar da hankalin shi, ya kaudar da tunanin shi, mai faruwa ta abu kuma ƙarshe abin da ya gudan sai da ya tabbata. Wani tusna ala aini ay turabba ala ri'ayati wa hifzi lak, domin a raine ka, ka rainu a ƙarƙashin kulawa da bin diddiki na game da kai. To daga nan sai mai iftamshi.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Allah ya ce iftamshi ukhtuka, ma'ana kamar za a ce yadda Allah ke ba Annabi Musa labarin irin mannu bai wanda Allah ya yi masa tun kafin wannan lokaci, wanda ya yi ma wancan kana jinjiri ba ka zama komai ba, ba mai wahala ba ne ya ma wannan da ka roƙa kana mai ƙarfi, kana mai matsayi, kana magidanci, kana babba. Shi yasa kuskure ne ka manta hidimar da Allah ya maka kana jinjiri, wai yanzu ka samu ofis wani zai zo ya ce maka ya hango hadarin bala'i a fuskar ka, ka kawo kuɗi a ma roƙo, ka kawo a ma kafi, ka kawo a ma laƙani, sai ka ga ƙiriri ya rikita ma ƙwalwa, ya rikita ma zuciya, ya rikita ma tunani. Kana ganin cewa lallai ne ka tara wanda za su zamanto sun tsaya maka. Sai a ce yau sai an binne dabba da rai, sai an shiga makabarta an tono, sai an kudindine an saka a cikin kabari, duk wai dan kai. Allah ya ce mananna alaika marratan ukhra, mun ma baiwar waki sadda ba wanda ya san ka, kuma ka fi shiga hadari a sannan da Allah ya ga dama halakaka ba wani boka ko dan diba da ya san da zaman ka. Amma yanzu wai ka zama ofisa, ka gama karatu London, har ka samu matsayin minista, director, famsec, wai yanzu ne za a ce to yanzu fa kana kan hadari, lallai ne ka sa a tsaya maka, ka nemi malamai su maka aiki, lallai in ba su ba ka, alhali kai ne in ba ka ba su, dan kai ke ba su na ce ba ne. Sai su rinka cewa ai inda ba su yanzu kai taka ta kare. To Allah sai yake lissafa wannan dan ka gane cewa wanda ya yi maka a sanda kana jinjiri ya fi sauƙi ya maka bayan ka girma. Dan haka ya ce istamshi ukhtuka, yadda labarin ya faru, ga kacan an tsinta a akwati an kai gidan Fir'auna, matar Fir'auna ta gani ta yi sha'awa, Fir'auna ma ya gamsu a riƙe ka a rane ka, ana neman mata wanda za su shayar da kai, amma ka ƙi amsan nonon kowa. Shi ya sanya a suratul Qasasi maman Annabi Musa damuwa ta samu zuciyarta akan ya za ta yi, gashi can labari ya zo cewa an samu ɗan ɗa jinjiri a cikin akwati kuma an kai fada Fir'auna. Dan soyayyar uwa da ɗa tana kusa ta bayyana nata ne mai faruwa ta faru.
Allah ya ce fa asbaha fu'adu ummi Musa farigan, zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari a cikin yanayi na kasa haƙuri. In kadat la tubdi bihi, ta kusa ta ce nata ne, dan duk mai faruwa ta faru, kada mai faruwa ta faru da Musa. Laula an rabatna ala qalbiha, Allah ya ce ba dan mun taushi zuciyarta ba, litakuna minal mu'minina, dan ta sallama ma Allah al'amari, ita ta sha daɗin tafiyar. Allah shine ke tuka motar rayuwa ba mu ba, saboda haka litakuna minal mu'minin. To nan ne sai ta yi ma yayar Annabi Musa umurni, faqalat li ukhtihi qussihi, tace ma yayar Annabi Musa qussihi, ay tatabbu'i qissatahu, ki je ki samo mana labari me ke faruwa game da shi. Fa basurat bihi an junubin, saboda haka ta je zuwa ga inda mutane suka taru a fadar Fir'auna ana ga jariri. Basurat bihi an junubin, sai ta gan shi ta wutsiyar ido, kamar a ce satan kallo. Wahum la yash'uruna, alhali su ba su san alaƙar ta da shi ba, bare alaƙar shi da ita. Dan haka nan sai Allah ya ce idh tamshi ukhtuka, yayin da ‘yar uwarka ta tashi ta tafi, an ce sunanta Maryam, ta tafi neman labarinka, sai ta samu ana ta hayaniyar wace ce za ta iya zuwa yaron nan ya amshi nonon ta, Fir'auna ya biya ta kuɗi lada. Nan take fata kulu, sai yayarka ta ce hal adullukum ala man yakfulu, in gaya muku wacce za ta raine shi, ma'ana za ta ba shi nono ya kama kuma ta kula muku da shi. Nan take aka ce mata e, ta je ta zo da wa take nufi. Faraja'naka ila ummika, sai aka yanke dogon labarin. Yanzu har ta koma gida ta gaya ma mamansa, mamansa ta shiryo ta zo zuwa ga fada. Yanzu kuma sai aka ɗauki yaro aka miƙa mata, aka mata alƙawarin lada mai tarin yawa na kuɗi in ta shayar da ɗanɗan Fir'auna. Tana ɗora shi a ƙirji kuwa sai ya kama nono. Shikenan sai aka mata barka da arziki, aka ce ita kam ta riga ta haye, ta samu babban kwantaragi, za a ci gaba da mata sha tara ta arziki a shayar wannan da za ta yi ma wannan jinjiri, kuma an yadda ma ta ɗauke shi ta tafi gida da shi, amma ta rinka kawo shi wajen baban shi Fir'auna. Wannan shine ikon Allah. Saboda haka haka abin ya kasance, aka kulla kwantaragi da ita. Shi yasa yanzu wani lokaci za ka ji in mutum ya ma alkhairi, kuma bayan ya yi shi sai ya kasance shi bai da wata fa'ida a kan shi, dama kai ne mai abin, sai su ce kai a matsayin maman Annabi Musa kake, ka shayar da ɗanka kuma a biya ka. Don haka nan maman Annabi Musa riba biyu, ɗanta take shayarwa kuma lada ke zuwa, kuma ma a girmamawa da mukami. In za a ɗauko ta muƙaddara kamar yanzu, sai a ce a je da jib mai nishi, mai AC, mai matsayi, wanda a haka nan ba ta da ikon hawanta, amma sai a ɗauko ta da sunan wannan girmamawa, da zuwa kawai faya sai ƙofa a buɗe ta shiga, ba iso ba komai, har zuwa ga matar Fir'auna. Dan me? Domin wannan sunanta Murdi'atu Musa. Allah ya ce faraja'naka ila ummika, sai muka mai da kai ga mamanka. Me yasa muka mata haka? Kai ta qarra ainuha, dan idan ta yi sanyi, domin dama mun mata wannan alkawari. Kai sanda Allah ya mata alkawarin nan ba za ka taɓa gane ya Allah zai cika alkawarin ba, amma wata hikima da Allah in ya tsara babu yadda za a samu kaucewarta. Sai gashi yau ya koma gidansa abin girmamawa da karramawa, kuma mahaifiyarsa ba a bar tuhuma ba, yanzu a bar a biya ta ne. Wala tahzana, Allah ya ce yayi haka dan kattai bakin ciki. Wa qatalta nafsan, nan ma an yi irin abin da ake ce ma dunkula labari aka wuce. Ya ci gaba da rayuwa a gidan Fir'auna, yana ƙuruciya irin ta yara, har ya girma, har ya kai ga zama mai hankali, yadda Suratul Qasas ta ce falamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai ƙarfinsa ya daidaita ya cika mutum ya zama namiji, atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al-muhsinin.
Sai muka ma Annabi Musa baiwar hikima, baiwar ilimi da kuma baiwar wayan rayuwa. Haka muke kyautata mu mai wanda muka yi niyyar mai da shi wani abu. Wa dakhala madinata, daga nan ne wata rana ya shiga cikin gari yana zagayawa, ala hini ghaflatin min ahliha, yayin da mutanen Madina ko garin Fir'a Misra suke baccin rana, shine ghafla, hinin ghafla, lokacin baccin rana. Fa wajada fiha rajulaini, sai ya samu wasu mutane guda biyu suna ce kace na ci, suna canjin miyau. Hada min shi'atihi, wannan daga cikin jama'ar sa, wa hada min aduwi, wannan daga ɓangaren abokan gaba. Nan take ya ce ga wani na son ya kware ni. Annabi Musa ya zo rabawa, kai ka bari, kai ka bari, sai ya fara, kai baka isa ba, dan me zaka zo ka nuna mana kaza? Ya dan ture shi. Fa wakazahu Musa fa qada alai, kawai sai ya faɗi bare. Wannan na ganin haka ya firgita. Shi ma Annabi Musa ya ce shi bai yi haka da nufin kisa ba. Kun ga wannan gaba a yau an ce a protocol na Yahudu sun ɗauke ta hujja cewa ba Yahudi yana iya gadin Annabi Musa ya kai ma kowa ya turewa, in ya faɗi ya mutu, sunna ya yi ta Annabi Musa. Akan haka wani wanda ba ba Yahude ba, ma'ana ba zuriya Annabi Musa ba, ba mabiyin Annabi Musa ba, ya halatta ka tunkuɗe shi dan ya faɗi duk yadda ya yi, ba matsala. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Duk cin mutuncin da muka yi ma wanda ba ba Yahude ba, ba ma da uzza, ba ma da laifi wurin Allah. Dan ko ba komai, ga wani ya nemi kawo ma ba Yahude hari ko raini, Annabi Musa ya fyaɗe shi ya mutu, kuma ba abin da ya faru. Amma ku diba, Annabi Musa bai haka da gangan ba, har cewa ya hada min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Yace aikin da ya faru daga shaitan ne, ba na nufin haka, kuma ya Ubangiji na zalunci kaina, ka gafarta mani. Allah ya gafarta masa, amma aka ce a ranar tashin alƙiyama sai Annabi Musa ya ce ku tafi zuwa ga wani, ta kaina nake, ni ne kaza ta faru da ni, ban san yadda Allah zai da ni ba a yau. Wai wai wani ba Yahude ya ce maka duk sha'abul alam, wasu al'ummar duniya, ba laifi dan ka aika su lahira saboda neman wata maslaha taka. Shi yasa ka yada makamai, tashin hankali ya aku, kuma ka billo da sunan ƙungiyar neman sasanci ko ƙungiyar agaji. Kai ka sai da makamin, kuma kai ka kawo agajin, kuma kai ka zo da sunan Red Cross za ka yi taimako. Haka dai za ka ga me yasa tun farko ya sai da makamin, yadda ya sai da hukuma, kuma sai ya kira ɗan tawaye ta bayan gida ya ce zo mu sasanta, wanda na sai da masu zan iya sai da ma wanda ya fi shi nauyi, amma abin da nake so kaza kaza. Sai kaga wani tashin tashi nan kwata-kwata babu ranar karewar shi, domin masu kitsa shi na ƙarƙashin ƙasa wanda suke cin ribar komai. Duk in abin ya ci gaba, to su ne za su rinka samun income. Don haka wannan source of income da ya buɗu ba za su so ya kare ba. A taƙaice nan Allah sai ya ce, sai muka ce ma Annabi Musa wa qatalta nafsan, kai ne ka kashe rai na wannan mai aikin gidan Fir'auna. Fir'auna ya nemi Annabi Musa da nufin cewa to kuwa yaron nan ɗan ta'adda ne, ku je ku kamo mana shi, yau tashi ta kare. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtulu. Nan take wani mutum ya zo cikin asukwane daga fadar Fir'auna ya ce lallai ana mugun meeting a game da kai, za a yi executing naka, saboda haka fakhruj inni laka minan nasihin, ka bar garin nan, baka da buƙatar komawa gida a yau, ina gaya maka abin da shine mafita. Nan Allah ya ce fanajjaynaka minal ghammi, sai muka tseratar da kai daga mugun tarko, wa fatannaka futunan, muka maka jarabawa wata bayan wata, ai akhbarnaka bil iqa'i fi ghairi dhalika wa khallasnaka min, muka gaya maka mugun tarkon da aka shirya maka, kuma muka tseratar da kai daga wannan mugun tarko. Dan haka nan gurin sai Allah ya ce falabista sinina, ka fita ka bar Misra ka zamna shekaru. Sinina nan a suratul Qasas Allah ya ce Annabi Musa bayan da ya isa Madiyana, ya samu mutane na shayar da dabbobinsu, ya samu ɗiyan wani bawan Allah dattijo waje ɗaya, ya ce: "Ma kuma, me labarin ku?" Ƙala ta: "La nasqi hatta yusdira ri'a." Suka ce: "Mu ba ma kafaɗa da kafaɗa da maza," irin yadda yau ake gaya ma mata, ku fito ai kafaɗa da kafaɗa da ku, a gan ku ku gani, a san ku ku sani, kuma a gane kuma ku ne. Suka ce: "Mu ba mu kafaɗa da kafaɗa da maza, la nasqi hatta yusdira ri'a, ba ma shayarwa har sai makiyaya sun gama." Fasaka lahuma, Annabi Musa sai ya taimake su. Wannan yake nuna cewa zuciyar salihi kullum ba ta sha'awar ta gama cikin yanayi na takurawa ko yanayi na tirsasawa ko yanayi na shiga cikin wani halin kakanika. Bai san su ba, bai taɓa ganin su ba, amma ya shayar musu. Thumma tawalla ila dhilli, ya koma ƙarƙashin inuwa, ya roki Allah mafita ga halin da yake ciki, bako ne, bai san kowa ba, bai san ko ina ba. Faja'atu ihdahuma tamshi, sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta je gida. Mahaifinsa aka ce ya ga sun dawo da wuri, yake ba su suke yake neman labari, suka ce wani bawan Allah kaza da kaza. Ya ce: "Je ki kira man shi." Sai ga ta tazo alastihya'in, a siffa ta kunya, ma'ana ba kamar yadda yau ake ganin mata ba, kasiyatun ariya, rabin ta tsirara, rabin ta an ɗame jiki da wani high heel, kwas kwas ana tafiya, ana nuna ni ce jikanya Fir'auna, mai kunya ya kauce. Ba haka su suka taho ba, cewa take tamshi alastihya'in, tana tafiya a cikin kunya ba tare da nuna wani fetsarewa ba, wanda aka san mace ta kirki saliha da irin haka. Qalat inna abi yad'uka, baba na kiranka, liyajziyaka ajra ma qadaita ma saqaita lana, ya baka ladan aikin da kai mana. Nan take ya bita, suka je gidan. Ya ce nan take ya kwashe labarin sai ya ba wannan dattijo. Dattijo ya ce: "La ta khaf, najauta min alqawmi zalimin, kar ka ƙara tsoro, ka tsira daga azzalumai, babu su, ba ka ba ka ba su, nan ba ƙasar su ba ne, ba za su kawo inda kake ba. Nan take ɗaya daga cikin su tace: "To baba, ka a bashi ya nisa, ista'jirhu, a bashi aiki, inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Na lura bawan Allah nan yana da ƙarfin tsiya, kuma na lura amini ne, amintacce, mutum ne da za a ba amana." Nan take ce: "Inni uridu an unkihaka ihda banatayya hatayn, ina son zan aura maka ɗayan ƴaƴana mata biyu, amma sadakin ala an ta'jurani thamaniya hijaj, za ka yi mani hidimar shekara 8." Wannan ya nuna sadaki baya tafiya haka nan, a iya sanya hidima ta zamanto mamadin sadaki, ba lalle ba ne ya zama rokashi na kuɗi. Nan take ya ce: "Fa in atmamta asharan, in ka kai shekara 10, fa min indi, kai ka ga dama, kai ka so, amma wa ma uridu an ashuka alayka, bana nufin takura maka." To nan Allah ya ce falabista sinina, zaman da kai a can garin sinina shekaru. A sharhi aka ce shekaran Annabi Musa 10 a Madiyana, bai dawo Misra ba. Shine falabista sinina fi ahli Madiyana, ka zamna tare da mutanen Madiyana sinina shekaru. Allah bai kayyade shekarun ba, amma ayar suratul Qasas ta bayyana shekarun ko guda nawa ne. Falabista sinina fi ahli Madiyana thumma ji'ta ala qadar, sannan sai ga ka kazo akan gaba. Wannan kalmar ji'ta ala qadar, malamai sun hana iktibasi da sunan karin magana, amma za ka ji Larabawa suna kawo wannan a matsayin cewa ka zo akan kari. Misali, ana neman ya za a yi a ganka, ana son za a tattauna da kai, muhimmin al'amari ya zo, ba a san ko yaya za a yi a ganka ba, ana haka haka kawai sai ga ka kafin, sai a ce ji ita ala qadari ya Musa, ka zo a lokacin da ake neman ka. To haka Allah ya ce thumma ji ita ala qadari ya Musa, sannan sai ka zo daidai sadda ake buƙatar zuwanka, ka kawo kanka inda nema ne za a wahala kafin a kawo ka. Shine ji ita ala qadari, ka zo a kan kari, ka zo a kan lokaci, ka zo a daidai lokacin buƙatarka. Haka Allah ke gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Dan haka Allah ya ce wastana'tuka.
واصطنعتك لنفسي.
Nan za ka tsaya kuma nan za mu kwana. Wastana'tuka li nafsi, dan haka na zaɓe ka ni da kaina.
Da haka wannan zaɓi ne wanda yake direct, ba wani aka aiko ya gaya ma Annabi Musa ba cewa Allah ya zaɓe ka, ya sa ka kaza. A'a, istana'tuka li nafsi, na tace ka, na zaɓo ka ni da kaina, kuma na ware ka dan wani muhimmin saƙo, ai bir risala, dan in aike ka da saƙo na manzanci. Za ka koma zuwa Misra nan da ka fito da ita daga gare da shekarun shi 30. Shi yasa nan aka ce ya zo daidai lokacin da shekarunsu sun kai a aika shi aiken, kuma daidai sadda ake buƙatar shi, kuma sai daidai sadda lokacin yayi. Domin ma nan lokacin yayi, nake ga za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Ku yi haƙuri, ina sa ran gobe za mu rufe tafsiri kamar yadda na ambata 25. Da fatan abinda muka samu Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa mu aiki da abinda muke saurare, ya sa Qur'ani ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Allah ya albarkace mu da albarkacin wannan wata mai alfarma. Allah ya sanya mu cikin wanda suka dace da dukkan alkhairan wannan wata. Dukkan wasu ababe waɗanda ɗan adam yake fuskanta na barazana muke tsoron su, to Allah ya kare mu, ya kare mana dukkan al'amuranmu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما